Wata sabuwa: asirin wasu matasa masu garkuwa da mutane ya tonu a jihar Katsina bayan da suka shiga gidan wani bawan Allah domin su yi garkuwa da shi tare da shi da iyalansa, amma kuma rana ta ɓaci musu, lalle ba su samu nasara ba, inda rundunar 'yan sandan jihar Kano, jihar Katsina ta samu nasarar cafke wa'innan matasa. Kamar dai yadda kuke gani, lalle wa'innan yara ne ƙanana wanda kamar su yanzu lalle ya ci a ce suna makaranta ne suna karatu, lalle ba a ce sun fara tunanin cewar za su fara harkar neman kuɗi ba, kuma neman kuɗin ma ta hanya mara kyau irin wannan. Domin dai kowa ya san yanzu a jihar Katsina lalle suna doka mai tsauri akan masu harkar garkuwa da mutane ko kuma masu ƙoƙarin taimaka musu. Lalle duk wanda aka samu yana da hannu ko a harkar garkuwa da mutane ko kuma wajen zuwa cikin gari ya sai makamai ya kai musu, ko ya sai mashin ya kai musu, ko kuma wani kayan abinci. To lalle gwamnatin jihar Katsina tana ɗaukar tsatsauran mataki akan duk wanda aka samu da hannu. Abin da zai baka haushi, ka dai duba ka ga wa'innan yara ƙanana ne wanda a yanzu ne ma suke tasowa a cikin rayuwa, a irin shekarun da mutum yake a duniya wanda Allah ya tsawon kwana bai mutu ba, wa'innan yaran ko rabi ba su yi ba. Domin yanzu a wannan rayuwa tamu za ka samu akwai wanda Allah yake ara ma lokaci inda za ka ga sun kwashe kimanin shekaru 100 a duniya ba su mutu ba. To yanzu irin wa'innan yara wanda aka kama su da mummunan laifi, na farko dai yaran nan bayan sun shiga gidan wannan bawan Allah domin su yi garkuwa da shi, ba su samu nasarar yin garkuwa da shi ba, amma sun kashe mahaifiyarsa ya kimanin shekaru 70, sannan sun kashe babbar 'yarsa budurwa ya kimanin shekaru 16. To kaga ko da iya wannan laifin yanzu aka tuhumi da wa'innan yaran da shi a gaban kotu, to lallai shi kaɗai ya isa a yanke musu hukuncin kisa ko kuma hukuncin ɗaurin rai da rai. Duk da dai kowa ya san ita kotun Najeriya ta ƙasar nan tamu mafi yawanci idan ta kama mutane da irin waɗannan miyagun laifuffuka, ko da an yanke musu hukuncin kisa ba kashe su ake ba. To amma dai yau a je a kama mutum a ce an tsare shi a gidan yari shekaru 20 ko 30, ai kaga ba ƙaramin matsala ya shiga ciki ba. Domin idan da ce yaran nan sun riga sun yi haƙuri, lalle sun ba hankali kamar yadda suka taso suka ga iyayensu da kakanninsu sun yi, lalle da ba su shiga wannan hali ba. Domin yanzu waɗannan yara ƙanana kaga ba su yi wani wayo 100% yadda ya kamata ba, sai daga baya ne baccin sai riga sun shiga gidan yari, idan an shekaru sai riga sun ƙara hankali, sun san me ke tafiya, sun san me ke dawowa. A wannan lokaci lalle za su dinga dana sanin ba su aikata wannan laifi ba. Domin ita a jihar Katsina kana gani ba wanda ma ya harkar bindigar ba, wanda ma ke ba da shawara ko kuma a kama shi na sai musu wani abu yana kai musu, shi kanshi hukuncin kisa ake yanke mishi idan an same shi da laifi. To balantana wannan wanda an kama su da laifin nan dumu-dumu yanzu a gaban 'yan sanda, kuma sun amsa da bakin su cewa lallai su suka aikata wannan laifi. Domin ita wannan tsohuwa wanda suka fara kashewa, lalle da ta gansu ta yi yunƙurin za ta ihu ne, to ganin za ta ihu shine sai ɗaya ya ɗauki abun duka taɓarya kenan, inda ya buge wannan tsohuwa. Take yanke tsohuwar ta bashi magashiyan inda ko motsawa ba ta yi ba. Daga nan sai suka faɗa ɗakin yara. Baccin sun shiga ɗakin yaran nan, ita ma akwai wata budurwa wadda ta suke ganin lallai za ta iya tona musu asiri a wannan lokaci, inda wannan budurwa ta yunƙuro, ta yi yunƙurin lallai za ta samu ta kama kwara ɗaya ne ta yi maganinsa. To amma tunda suna da makamai, take yanke aka samu wani shi ma buge wannan budurwa, take yanke kashe ta, sannan ya ɗauki wani babban ƙarfe ya ɗora mata a jikinta yanda ba ta iya yin komai ba. Duk da haka dai, amma da yake wa'innan matasa lalle yaran anguwa ne, to cikin yaran ɗakin nan inda suka kashe wannan budurwa akwai wani yaro lalle da ya gane cikin su, ya gane mutum ɗaya wanda bai rufe fuskarsa ba. Baccin an gama wannan hayaniya, inda wannan yaro ya ce lallai ya riga ya san sunan ɗan ta'adda ɗaya daga cikin waɗannan yara. Daga nan da ya faɗa ma wanda suka zo jaje, daga nan su kuma suka gaya ma 'yan sanda, inda 'yan sanda suka ce to lallai wannan yaro in dai har ya san shi ya faɗa inda yake. Inda wannan yaro ya bayani filla filla, ya je ya gwada gidan wannan yaro ɗan fashi da makami, inda take yanke 'yan sanda suka kamo shi suka gurfanar da shi a ofis ɗinsu, inda kuma wannan yaro aka tatsi labarai a hannunsa, inda ce lallai ba shi ɗaya ne ba ya je wannan aika-aika, suna da yawa. Inda ya faɗi abokin aika-aikansa, tun da dama duk 'yan anguwa ne, Inda take yanke gaba ɗayansu aka je aka tattaro su kamar yadda kuke gani. Ga su nan inda 'yan jaridu suke musu tambayoyi a ofishin 'yan sanda, inda suke ba da amsa filla-filla ga dalilin da yasa suka fara wannan harka ta garkuwa da mutane. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci yanzu wannan ƙasar tamu kowa ya rikice, yaro da babba, shi dai ya samu kuɗi ko ta wace irin hanya ce, ko ta hanya mai kyau ko ta hanya mara kyau, shi dai in zai samu dukiya, shi dai gurin shi ya samu dukiya. Ga shi dai kuma Allah ya riga ya kaddaro ba cewar ba kowa ne lalle zai zama kuɗi ba. Dole wani har ya gama rayuwarsa a talaka zai gama rayuwarsa. Wani za ka ga a duniyan nan tun da ya zo zai tara abin da shi kanshi bai san iyakarsa ba. Wani kuma sai ka gama abincin da zai ci ma sai ya yi bara saboda tsabar talauci. A haka zai zo tun farkon rayuwar shi, kuma haka rayuwar shi za ta ƙare, domin haka Allah ya ga dama ya yi da shi. To amma mutanenmu to da wani lokaci sai ka ga kowa gurin da yake wai ko ta wata hanya sai ya arziki. Lalle ba ana ka nemi arziki ba, amma ka tashi ka nemi sana'a kamar yadda kowa ya nema, tunda malamai sun riga sun bayani sun ce lalle tun kafin Allah ya halice ka, duk abin da zaka samu a duniya da abin da zaka rasa a duniya Allah ya riga ya rubuta. To kaga me bai kamata a ce zaka bata neman lokacinka ba na neman yaki halak yaki haram. Lalle kawai ka nemi halak, tunda malamai sun ce lalle duk abin da ka je ka same shi a cikin haramun, idan ka haƙuri to lalle fa a cikin halak shi ma zaka iya samun wannan abun. Amma mutanen mu gaugawa ne takan sa lalle su rudu su ce cewar lalle bari su bi hanyar haramun domin su samu dukiya da guri. To mafi yawanci wasu za ka ga sai su shiga wannan harka ta neman yaki haram yaki halak, sanadiyar haka sai ga an kashe su akan wannan aiki. Kuma duk wanda ya riga ya mutu akan irin wannan aikin, to lalle fa kowa ya san cewar yayi karke mara kyau kuma yayi karke mummuna. Kuma ko da wani lokaci su da ma malaman addini abin da suke kira ga mutane kullum cewar lalle duk wani abu da suka san cewar zai bata maka suna, ko kuma ka san wannan abin cewar idan an kama ka da shi abu ne wanda ka san lalle ba daidai ba, to kaka kuskura ka aikata shi. To amma mutanen mu yanzu kwata kwata ba su so. Gashi dai yanzu Allah ya riga ya kawo mana sauƙin rayuwa 100%, ba irin zamanin da muke ba, wanda da kaga ko ina zaka je a ƙasa zaka tafiya, inda yanzu in ka hau mota a yini ɗaya za a kai ka. Idan a da ne sai kai kwana 2 ko 3 baka je wannan guri ba. Allah ya kawo sauƙi wanda yanzu idan a da ne babu waya, yanzu ko zaka iya ɗaga waya ka kira daga nan har birnin Makka. Ka idan mutum ma na ƙarshen duniya zaka iya kiran shi ku yi magana ta waya lafiya lau ba tare da an samu matsala ba. Kaga duka wannan Allah sauƙi ne kawo mana. To amma mafi yawanci mutanen mu yanzu mun yi wance kali da wannan sauƙi da Allah ya kawo mana. To da wani lokaci sai kaga duk hanyar da ta zo sauƙi ba ita muke bi ba, amma duk hanyar da muka san za mu bi mu sha wahala sai ga ita muke bi. Yanzu wannan ƙasar tamu, duk wanda yake arewacin Najeriya lalle za ka ga hankalin shi ba kwance yake ba, saboda ya riga ya san irin abubuwan da suke faruwa. Yanzu kana kwance cikin gidanka lafiya ƙalau aka kwanta da kai, amma idan tsautsayi ya zo sai ka ga an tashi an waye gari sai da ta da gawanka, tunda yan bindiga za su iya kawo hari haka kawai su zo su kashe ka, kai da iyalanka, su banka ma gidanka wuta. Haka tana faruwa fa. To kai da ka san cewar kana cikin ɗin wannan ɗaɗɗaɗɗin, kai kanka ta ina ne hankalinka har za ka samu kwanciyar hankali ka ce kai bari ka je gidan wani ka kama shi ka kashe shi? Domin su kansu yan bindigan nan da suke kai hare-haren nan, su kansu fa hankalinsu ba kwance yake ba, domin su ma dole wani lokaci sun san sojoji za su iya zuwa su dira musu, ko yan sanda ko yan banga, inda za su je su kama su su kashe su. Haka fa ake ta fama kullum, domin yanzu ba za ka san cewar lalle ƙasar nan tamu ba ana cikin rashin zaman lafiya ba. A'a, sai ka darci yankin Zamfara, yankin Sokoto, yankin Birnin Kebbi, yankin Kaduna, lalle za ka gane cewar lalle Najeriya kwata-kwata babu zaman lafiya. Ko kuma ka je ɓangaren Maiduguri, inda za ka ga yan gudun hijira ne ga sunan dubbune wanda ba san iyakarsu ba. Wasu ma za su tafi cikin daji ne, haka yunwa za ta kashe su, domin babu abincin da za su ci, babu kuma ruwan da za su sha. Wahala ce da gobe za ta kashe su, kuma sun yi gudun wahalar nan ne. Domin idan ba ku manta ba, ko kwanan nan a jihar Borno kuna ganin an kawo wani mummunan hari, hatta soja wanda ake ganin dama idan rigima ta taso ta fi ƙarfin al'umma shi ake turawa domin ya je ya tari wannan rigimar ya maganinta. To amma wannan karan kuna ganin da aka kawo hari a Borno, hatta sojoji da dama an kashe su. Wannan su ma sojojin da aka kashe a gurin nan sun fi 50. Talakawa ko ga sunan an kashe yanda kasan tarin kiyashi, babu wanda isa ce ma lalle ga iya mutanen da aka kashe a wannan guri, lalle sai dai hasashe. Kuma wa'inda aka kai harin nan fa, wa'inda dama yan Boko Haram ne suka rusa musu gidaje, suka kashe wasu daga cikin su, suka gudu suka tafi gudun hijira. Shine gwamnan Borno ya musu gada, ya dawo da su, ya giggina musu gidaje, ya ba su guri, ya ce su zauna. To amma duk da haka fa an zuba sojoji domin su gadin wa'innan bayan Allah, amma 'yan ta'addan nan suka dawo suka yaudare su, suka ƙara kashe sojoji.
Sannan suka ƙara kashe wasu 'yan gudun hijira. Abin da zai baka haushi shine mu fa Allah da ya halicce mu kwata-kwata bai takura mana ba, ya mana abu mai sauƙi, duk abin da zai ba mu ya ba mu shi cikin sauƙi. To amma mu mutane mu ne muka takura ya kanmu ya kanmu, kuma duk dai ana yi ne dan a samu kuɗi. Gashi wannan kuɗi kowa ya san aikin banza ne, iya amfaninsa duniya ne. Da zaran ka mutu, duk abin da ka tara a nan duniya zaka bashi. Dama lokacin da aka haife ka lallai baka da komai, ko haka in za ka koma Allah za ka koma baka da komai, sai dai aikin da ka aikata mai kyau kawai shi kaɗai ne bi ka, sai kuma aikin da kai mara kyau. To amma mutane kwata-kwata ba sa gane irin wannan, domin irin wa'azin da malaman addini suke fitowa suke yi a ƙasar nan tamu Najeriya, lallai da a ce mutanenmu suna amfani da shi 100%, to lallai da duk irin wannan bala'ikan da muka shiga ciki lallai ba za mu shiga cikin shi ba. To amma kwata-kwata mutanenmu ba sa jin magana, sai ka ga duk wa'azin nan da malamai suke fitowa suna yi akan cewa lallai mu gyara halinmu baya shiga kunnen mutanenmu, sai ka ga sun yi biris da shi. A ƙarshe sai su je su shiga wata rayuwa wadda za ta ƙarshe za ta zo ta ja musu matsala, ta ja ma ƴan uwansu matsala. Don kamar yadda kuke gani yanzu, wayannan yaran da suka zo suka irin wannan aika-aika, duk wanda ke anguwarsu ma idan ya zo labarin bai taɓa jin daɗi ba, iyayensu ba su ji daɗi ba, abokansu ba su ji daɗi ba, ƴan uwansu ba su ji daɗi ba. Kai ka gama faifan bidiyon nan yanzu a kafafen sada zumunta ko a gidan rediyo ko a gidan talabijin, ka ana hira da irin wayannan yara ƙanana, kai kanka ba za ka ji daɗi ba. Domin menene? Ka san ba abin ne mai kyau suka yi ba. Amma da ce yaran nan kamar yadda sauran yara suka yi ƴan uwansu na gari wanda suke tafiya makaranta su je su karatu, da haka suka je suka yi, ko kuma suka je suka koyi wata sana'a wadda tun da yanzu ne suke tasawa, nan gaba ma za su iya su samu kuɗin da wanda harkar garkuwa da mutane ba su taɓa mallakar wannan kuɗi ba. To amma kwata-kwata ba su gane haka ba, domin ɓarayi abin da ya kamata su gane shine ko da wani lokaci ita fasata ba ita ke sa a samu kuɗi ba, domin duk wanda kaga ya fi kowa kuɗi a duniya za ka ga sana'a ce yake yi yau da gobe ya samu wannan kuɗi, ba fasata ne yayi ya samu wannan kuɗi ba. To amma su ɓarayi idan su ya rufe, sun ƙi su fahimta haka, shi sa ko da wani lokaci suke ta shan wahala a rayuwarsu, kuma wahalan tun daga nan duniya za su shata, a lahira kuma je su da ita. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ni na shaƙe Aisha har na aza mata
Ita wannan da ta mutu?
Eh.
Kai ka shaƙe ta?
Eh.
Da me ka shaƙe ta?
Da hannu, sai Sama'ila ya miƙo min ƙarhen na aza mata.
Wani ƙarfe?
Kuma gashi can.
Wancan ƙarfen tirela?
Eh, da A'a, na gidan ne.
Da shi kuka shiga gidan? Na gidan ne?
Eh.
Sai ka dankara mata shi?
Eh.
A kai?
A'a, ga wuya.
Kama waɗannan matasa da kuke gani, akwai Muhammad Aliyu ɗan shekara 25, da Buhari Umar ɗan shekara 19, da Anas Ɗahiru ɗan shekara 20, da Sama'ila Musa ɗan shekara 20. Dukansu suna zaune a ƙauyen Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya. An kama su da laifin haɗa baki da haurawa gidan wani bawan Allah da yin ta'addanci da kisan kai da fashi da makami. Sun shiga gidan wani bawan Allah da ake ce masa Babangida Muhammad, duk a wannan ƙauye nasu na Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Sun faro masa da iyalansa, inda suka kashe mutum biyu daga cikin iyalansa, da mahaifiyarsa Sa'adatu Muhammad 'yar shekara 70, da yarinya ɗiyarsa 'yar shekara 15, Aishatu Babangida. Sannan suka raunata 'ya'yansa, da Muhammad Babangida ɗan shekara 11, Fatima Babangida 'yar shekara 6, Umar Babangida ɗan shekara 7, da Abubakar Babangida ɗan shekara 4. Suna nan ga su a hannunmu, kuma za su yi muku bayani kaɗan yi gaba. Ya sunanka?
Anas Ɗahiru.
Ka buɗe baki. Ya sunanka?
Anas Ɗahiru.
Shekara ka nawa?
20.
20. A ina kake da zama?
Tukari can Ɗan Tudu, Jibiya.
Ɗan Tudu. To me ya faru? Gaya mana.
Mun sun tadda ni wajen maulidi, sai muka dawo daga wajen maulidi, mun zanna nan kusa da gidan. Shi Muhammadu babban ya ce gaskiya shi kuɗi yake so. Ga kuma dama kusa da gidan da nake yin aiki ne. Ga gida nan katan akwai icce ƙofa gida. Amma da niyyar sata dai da aka shiga. Shi Muhammad yana shiga, tsohuwa ta taso dai da ihu ne za ta yi barayi. Shi ne ya buge ta sada za mu shiga.
Da me ya buge ta?
Da taɓarya.
Ita ce waccan?
Eh.
To. Aha, sai aka
Sai muka bi shi. Ya ce gaskiya ga tona mu asiri za ta yi, ya gama da ita. Su kuma yara suna cikin ɗaki. Sai muka shiga.
Ni na shaƙe Aisha har na aza mata wani.
Ita wannan da ta mutu?
Eh.
Kai ka shaƙe ta?
Eh.
Da me ka shaƙe ta?
Da hannu. Sai Sama'ila ya miƙo min ƙarhen na aza mata.
Wani ƙarfe?
Kuma gashi can.
Wancan ƙarfen tirela?
Eh, da A'a, na gidan ne.
Da shi kuka shiga gidan? Na gidan ne?
Eh.
Sai ka danƙara mata shi?
Eh.
A kai?
A'a, ga wuya.
Aha.
Shi kuma Sama'ila shine ya bubbuga musu wannan ƙarfe ga wuya.
Waɗannan yaran ƙanana?
Eh.
To me kuka ɗauka a gidan?
An ɗauki turame, sai wani Eh, sai asusu haka.
Turame na atamfa? Eh.
Kulle yake.
To ai ga ba kawo turaman nan ba, ina suke?
Ba a gane su ba.
Waye ya batar
da muka tahi can kusa da gidan Muhammadu wannan babban. Mun kusa zuwa can kusa da gidan ya, sai aka samu haka wani wuri ne mai ciyawa dogaye bayan wani gida. Ya ce, "Anas, ka yi wani bako zai yi turi wajenka, ya zo yana can ma yana bacci." Na ce mai to, wayan ma ba ta da caji. Ya ce to, abinda za a aza kayan nan sai da sahe zan zo in ɗoka, sabida kab bakon in ya gani dole sai ya tambayi ko mine ne. Da aka aza kayan, ya ce zai zo ya ɗoka, sai muka shiga gida. Sai wansa yake ya wannan bawan Allah na tashi, ya ce, "Anas, jiya ina ka zo?" Bai san dawowar mu ba dama. "Ina ka ji jiya? Na zo in yi turi wajen ka." Sai na ce, sai shi wanga Muhammad ya ce daga bai kwana nan gida ba. Na ce iya, na je wajen maulidi ya aka yi tamsiliya. Shine ya ce ba kwana ba. Sai na ce mai i, ba nan na kwana ba. Shikenan muka tashi rana Alhamis ne da amma wansa yake. Mun tashi sai muka hito baki ɗaya hada bakon. Da muka hito baki ɗaya hada bakon, mun taho inda za mu rabu. Sai ya tsaya. Da ya tsaya, wasu bidiyoyi dai suka yi da shiga. Daga nan sai muka taho. Shi Sama'ila ya tai kasuwa, sai Buhari ya muka taho nan wajen rasuwa. Ya ce zai je wajen Eh.
Wajen inda kuka yi kisan? Kuka je wurin?
Eh. Ya ce shi zai je wajen uban gidan ya inda yake tsaron kunu, Buhari. Sai na ce to, ina nan za a yi sallar gawa, sai ɗan sanda abin nan suka zo suka da ni in tsaka tsami, ba nan na kwana gidan.
To ya aka gane ka?
Akwai yaron da ya ganni gidan, ni da ban riya huskata ba, wanda ake
Wani yaro daga ciki ya gane ka?
Eh, shi ya gane ni dama.
To alhamdulillah, mun gode.
Tun ga sannan suka taho da ni na kwana nan police station. Su kuma su uku sa kwana ran nan gidan, ban sani ba an ɗauko kayan ba a ɗauko ba, ban sani ba.
Kaya dai suna wurin su?
Eh.
To mun gode.
Dan ɗan ƙanin babana na ɗauka da niyyar ya bani kuɗi.
Ya kai ka ɗauke shi?
Na je garin da yake ne Funtuwa, na sallamo shi baban, aka ce baya nan. Sai yaron ya fito, da yake ya san ni, sai na kama hannun shi na tafi da shi, na sai mai bijo na ruwa yana sha.
Jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba ta ƙara yin wata gagarumar nasara. A wannan dalili ne ya sa muka yi gangami na 'yan jarida da masu neman labarai domin mu nuna muku irin nasarorin da rundunar ta samu a cikin wannan lokaci. An yi nasarar kame wani alaramma, malamin makarantar allo, wanda kuma ake zarginsa da laifin sace wani yaro wanda yake ɗa ne ga ƙanin babansa, wato abokin wasan shi, wani yaro ƙarami ɗan shekara 4. An kama Jamilu Idris, ɗan shekara 39, wanda yake mazaunin ƙauyen Sabon Fegi a ƙauyen Yankara da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Ya shirya tsaf lokacin da ya je gidan wannan kawu nashi kuma bai same shi ba, wanda ake kira Kabir Abdullahi. Ya je gidan shi ya sallama, bai same shi ba, sai ɗan ɗan shi ya fito, ɗan ƙarami wanda ake ce masa Umar Faruk Kabir, ɗan shekara 4. Da ya fito ya gane malam, ya ce baba baya nan. Ya kama hannun shi, abinka da wa da ƙane, ya siya masa Abin madara wannan ta biju ya yaudare shi, ya saya masa, ya ja hannunsa. Daga nan ya jefa shi a mota, bai tsaya da shi ko ina ba sai Dutsen Alhaji da ke Abuja. Bacin ya kai shi, ya ajiye shi a hannun wata ƙanwarsu, 'yar uwarsu, inda ya gaya mata cewa tunda bata san yaron ba, cewa wannan yaron almajiri ne, iyayensa kinji kinji, maraya ne, ga shi ki ajiye mun shi.